To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. To muna godiya ga waɗanda suke bibiyan mu. To insha Allahu duk abubuwan da dai mu muka kawo muku, to abubuwa ɗin jarrababbu ne. Eh, an riga an jarraba shi. To mu ba ma kawo abu local. Duk abin da muka kawo, to dama tun farko an riga an jarraba shi, an gwada shi. Mutumin da yake neman wato kaman abun kasuwa, eh, abun kasuwa, to ya samu sassaƙin kuka ta ɓangare guda huɗu duka. Sai daga bayan kuma ya je ya samu kaucin kuka, ya samu kaucin aduwa, ya samu kaucin tsamiya, sai ya haɗa da kitsen baƙar akuya, sai ya samu ciyawar taro, ya haɗa su abubuwan da aka faɗa nan duk gaba ɗaya. To sai ya daka su tare, sai ya samu kitsen damo ma ya haɗa a ciki. To zai yi turarensa kwana 41. To wannan ɗin mun ba da shi fi sabilillahi. Ga mutanen da suke neman irin kaman irin cututtuka haka suna damun su, to wannan ma muna da magungunansa. Irin mutumin da yake yana yawan, yana samun kuɗi baya zama a hannunsa, to shi ma muna ba da fatawansa. Muna ba da abubuwan da zai yi, kuɗi zai zauna a hannunsa. Wani kuma ga mutane amma kuma baya iya samun abu komai a hannunsu. To shi ma akwai abubuwan da ake yi wanda zai iya samu abu a hannun kowaye. Duk mutumin da ya alaƙa da shi, mutumin da kansa ma zai iya ba shi abu. To irin wayannan duka. To game da mutanen da suke neman harkan aiki, yayi ta yi, yayi ta yi, yayi ta yi abin neman aikin gwamnati bai samu ba. To shi ma muna da laƙanoninsa. Game da mutumin da yake neman yarinya yayi, yayi, yayi ba ta son shi, to shi ma akwai shi. Yana yi kawai ita da kanta za ta neme shi. Haka shi ita ma in ta yi, mazan za su dinga neman ta da abin nan. In ta fita kaman gold, kowa zai dinga kallon ta. To irin wayannan abubuwa duka dai mun gaje su tun daga iyaye da kakanni. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.